To jama'a, yanzu ba ka fara. Komai zai iya canjawa daga cikin daren nan. Saboda dukkan ɓangarorin nan guda huɗu, kowa ya ɗauki ɓangarensa, wato China, Rasha, North Korea da kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Ƙasashen nan guda huɗu, kowanne ya ɗauki ɓangarensa. A inda ƙasar China ta ɗau alƙawarin za ta taimaka wa dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen, da duk taimakon da suke yi da kuma nuna musu inda za su dinga kai hari, wanda already yanzu sun fara. Dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen, a yanzu haka sun fara kai hare-hare da kuma mugayen makamai wanda suka samu daga hannun China da wanda suka kera a yanzu nan. A inda North Korea kuma ta ɗauki nauyin dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, wanda su ma za ta ba su duk iya taimako na bayanan sirri na tauraro ɗan adam, inda su ma za su fitar da aikinsu gadan-gadan. A inda ƙasar Rasha ita kuma ba taimako ta yi ba, tana nan a yanzu haka tana lugudan wuta a ƙasar Ukraine. Ba ta bambance civilian, ba ta bambance gidan su a barrack ɗin sojoji, ba ta bambancewa gari, ko ina ruwan missile take yi na fitar hankali a yanzu yanzu nan. Jamhuriyar Musulunci kuma, wato ƙasar Iran, tana nan fa yanzu ta ce ba maganar tsagaita wuta kuma ba maganar sulhu, tunda har aka kai marhalar da Sayyid ya yi shahada fa, yanzu ta rufe idanta, ba ji ba gani. Lugudan wuta za ta yi da ƙasar mamaya, lugudan wuta za ta yi da dukkan air base na ƙasar America, air base na ƙasar America, lugudan wuta za ta yi a dukkan ƙasashen munafukan musulmai. Ta ce kuma a shirye take idan duk abin da aka yi mata, to fa ba magana sulhu, tunda har aka kai marhalin da aka kai mata asarar Sayed da kuma sauran kumandodinta, ba magana sulhu, kuma ba magana tsagaita wuta, kuma ba magana dakatawa. Jama'a, fa a yanzu ne za a yi lugudan wuta. China ta shiga gadan-gadan, Rasha ta shiga gadan-gadan, North Korea ta shiga gadan-gadan. Yanzu kawai lugudan wuta ake yi ta ko ta ina. An ɗauke hankalin ƙasar America, ta rasa ma ina za ta kama. Ukraine ɗin za ta tafi ne? A Yemen ɗin za ta tafi ne? A'a, Lebanon ɗin za ta tafi ne? A'a, za ta dakatar da ƙasar Iran ɗin ne? Babu wannan daman, kuma sun ɗau alƙawarin sai sun rama kwatankwacin irin kisan da aka yi musu a nan. Ni kuma na ce jama'a, da Allah dai dage da addu'a. Mu kanmu ba ma ƙaunar sulhu. Mu kanmu a wannan abin da ya faru, wallahi mun yarda ai tashin duniya ma gaba ɗaya. A kashe kowa, a yi amfani da nukiliya ma uban kowa ya mutu, wallahi a shirye muke. Da dai wannan bakin cikin da dai mu ce a rayuwarmu muna ji muna gani ba mu da wata ƙasar musulmi guda ɗaya wacce za ta ɗaga wa Yahudawa hannu, wacce za ta ɗaga wa ƙasar Amerika, wanda ba za ta kwanta wa ƙasar Amerika ba, ba za ta kwanta Yahudawan nan ba, wanda ta tsaya wa Allah, ta tsaya wa Annabi, da a ce babu ita, wallahi gwanda mutu ga baki ɗaya. Saboda haka mu ci gaba da addu'a fa, komai zai iya faruwa. Yanzu aka fara, a ci gaba da addu'a. Allah dan marar da wa'annan munafukan ƙasashen da kafiran ƙasashen, Ubangiji Allah dan marar da su, su kuma Allah ya ba su sa'a. Ai sun toshe hanyar sulhu.
To alhamdulillah jama'a, an wayi gari inda aka tashi da zanga-zanga na ƙasashe da dama a duniyan nan, a ɓangarenmu na Afirka da kuma ɓangaren Turai da ma ɓangaren ƙasashen Larabawan nan gabaki ɗaya da ma Asiya gabaki ɗaya. Inda aka wayi gari ana bin dukkan wasu kadarori na ƙasar Amerika, jama'a suna bubbugewa, aka wayi gari ana bin kuma safara, wato ambassador ta American da ta Isra'ila, ake ƙoƙƙonewa, ake bubbugewa a ƙasashe da dama, wanda abin hatta kai ta kawo a wasu ƙasashen ma'aikata ba su samu dakatar da masu zanga-zangan nan ba. Idan muka zo nan Middle East, akwai ƙasashe da dama irin su Jordan da irin su Masar da irin su Masar da irin su Pakistan da irin su Afghanistan da masu Bangladesh da dai sauran ƙasashe, Azerbaijan da Pakistan da sauran ƙasashe dai. A yanzu haka suna nan suna ta gudanar zanga-zanga mai zafi, inda matasa suke ɗaukan abubuwa suke fasawa, suna ƙonawa. Zanga-zangan ta yi sosai. Idan muka shiga Afirka, ƙasa ta farko ita ce Sudan, akwai Chad a ciki, akwai Somalia, akwai kuma Burkina Faso da dai sauran ƙasashen Afirka wanda na manta sunansu a baya-bayan nan. Idan muka shiga yankin Turai, su ma akwai ƙasashen da suka shigo na Allah wadai da kisan da aka yi wa Sayed da kuma zanga-zangar, wanda zanga-zangar tana so ta yi ƙarfi a yanzu haka. Wato ƙone-ƙone ake yi musu sosai. Ba ma zanga-zangar da tafi bani mamaki irin ta Sudan. Ku dai duba ku ga irin halin da Sudan take ciki, amma mutanen nan haka suka fito da motocinsu da mashinansu da ƙafansu, suna ihu suna kuka.
Wanda suna cikin tashin hankali ne na a tausaya musu, amma kun ga yadda suka yi wa kadarorin American, kai har NGO NGO ba su bari ba, barantana kuma safara, barantana kuma wasu abubuwa na America. Idan ka zo Pakistan ma haka, wato abin ya yi wa sosai, wanda har ta kai ta kawo mazaje matasa suna kiran kansu a musu hanya su shiga Jamhuriyar Musulunci. Wasu kuka suke yi, suna kiran gwamnatinsu ta kwashe su a kai su Jamhuriyar Musulunci, a kai su Iran, su je can ma su mutu. Musamman ƙasashen nan irin su Pakistan da sauran ƙasashen nan, bayan faffasawan da suka yi, kiran gwamnatin suke yi, suna kuka, suna cewa gwamnatin su ta taimaka ta kwashe su, ta taimaka ta kwashe su, a je a watsa su a Iran, in ma za a haɗu ne a mutu, a mutu ga baki ɗaya. Wasu kuma suna kiran idan gwamnatin bata kwashe su ba, to fa za su fara tattaki. A yanzu haka akwai matasa, dubunnan matasa na ƙasashe da dama wanda suna kira da gwamnatin su ta ɗauke su ko kuma su yi tattaki su shiga Iran da ƙafa, idan shahadar za su yi shahadar a can gabaki ɗaya. Wato jama'a, na rantse da girman Allah fa, dole ne, dole ne sai an tsaye da zalunci a duniyan nan. Yanda matasa, abin ya ba duniya mamaki, ya ba duniya, ita kanta Jamhuriyar Musulunci abin ya bata mamaki. Malam, ƙasashe ne matasa irinmu, irinki, irinku, su ne suka fito fa suna cewa a ɗauke su. Wasu ma fito na fito da gwamnatin suke yi, wasu kuma duk wasu kadarori wanda ya zamto na American ne ko na ƙasar mamaya, ga baki ɗaya ƙonewa suke.